Da ya dace. Ba dole sai malami ya zama liman ya ja mutane sallah ba wanda ya fi kowa ilimi, domin an samu su Abdullahi ɗan Umar, su Abu Huraira, tare da tarin ilimin su, amma akwai limaman da basu kai su ba, dan tabi'ai ma sun ja su sallah, kuma kaga liman ratibi yana ƙasa da su a ƙwarewa ta sanin Alƙur'ani da kuma sanin makamar shari'a da yawan riwaya, amma duk da haka suna bin sa. Amma idan al'amari ya zo da ya shafi al'umma, dole wajen su za a sake dawowa, waɗannan manya-manyan malama. Ba dole ne sai an bashi khilafa ba ko an bashi muƙami, amma dai abin da ya shafi al'amarin al'umma, to ta kansu ake farawa. Shi yasa idan kuka lura, tun bayan rasuwan Muawiya ibn Abi Sufyan da ya fara sunnanta wilayatul ahad, cewa ga wanda zai gaje ni in na rasu, farkon abin da ya fara yi, aika wasiƙu zuwa ga manya-manyan sahabbai, saboda kusancin zamansu da Annabi sama da kuma iliminsu, ana neman amincewarsu. To kuma haka abin ya ci gaba har izuwa daular Abbasiya. Duk wanda yake so ya naɗa na bayansa, sai ya nemi haɗin kan malamai tukuna, saboda suna sane da cewar malamai suna da rawa da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ɗora mutane akan turba.